Sai na ga wannan lemon, na ga ya kamata in ba wa mutane fa'idarsa don su amfana daga cikin falalar da Ubangiji ya zuba a cikin wannan ɗan itacuwa. Yanzu ka kalli wannan. Na farko wani zai ce lemon zaƙi ne, saboda girmansa ya fi na lemon tsami. To lemon tsami ne kuma special. Na ce special, wanda ya tara sinadarai fululu a jikinsa. Wannan da za a ce ka ɓare ɓawonsa, ka yi powdering ɗinsa, ka riƙa amfani da ƙaramin cokali kaɗai a lokacin da ka zo, ko kuma in ce a lokacin da ka tashi da safe, ka tafasa shi, ka riƙa shan sa a ruwan shayi ba madara. Wannan fa garin wannan ɓawon nasa, a ce ka tafasa shi, ka riƙa amfani da shi ƙaramin cokali a kowace rana da safe, to duk abin da ya shafi kansa, to ka gama da shi da izinin Allah. Mata da suke fama da matsala na breast cancer, to fa ga magani. Idan kika yanka wannan lemon, ruwan cikinsa, matse shi kullum da safe, ya zama karinki ne na safe. Ki samu ordinary water, ki matse shi, ki riƙa shan ƙaramin kofi ki sha da safe. To duk inda aka samu wani bad cell na cancer cell ya yi damage ɗinsa, shine ina nufin ko da breast cancer ɗin ya fashe, to wannan zai sa gurin ya ɗaure, tsirarren sabon nama ya fito a cikinsa da izinin Allah. Haka zalika wannan da za ka ɗauke shi ka matse ruwansa, ko kuma ka ɗauke shi ka yayyanka shi complete gaba ɗayansa, ka samu girfa, ka riƙa amfani da shi a ruwan shayi kana tafasa shi, to duk abin da ya shafi ƙwayar cuta da za ta iya galabaitar da jikinka, to da izinin Allah ka ba da kariya a kowace rana da izinin Allah. Haka zalika ka ɗauke shi dai ka riƙa yanka shi kana matse ruwan kana sha, to duk inda wata jijiya a jikinka, musamman ga masu matsala na sexual organs, ina nufin sexuality, to wannan idan da za ka same shi ka matse shi ka riƙa tafasawa da kanumfari, to duk abin da ya shafi infection na cikin na mara, to ka gama da shi da izinin Allah, ba ga mata ba, ba ga maza ba, insha Allah.